Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda a yau ne za mu fara kawo muku sabon shirinmu mai suna Ƙalubalen Rayuwa, wanda zai riƙa ba da labarai kala-kala kuma a ba da shawarwari ga wanda ya yi rubutun ko wacce ta yi rubutun. Da fatan Allah ya sa mu dace, tare da ni mai gabatarwa Maman Hanif. A yau labarinmu na ƙalubalen rayuwa ya fito daga wata baiwar Allah ne mai suna Khadija. Inda take cewa ni dai ƙalubalen da nake fuskanta yake kuma damuna shine ina da ‘ya wacce a yanzu haka tana da aure. Matsalar da take fuskanta shine mijinta yana da zargi sosai. Na rabu da mahaifinta na auri wani, kuma wanda na aura shi ya riƙe ta tun tana ‘yar yarinya har aka aurar da ita, ma'ana kenan shi ya aurar da ita. To kwanan nan abin da ya faru na kwanan nan shine zai je tafiya garin su ganin iyayen shi, sai ya kawo ta gida ta zauna har ya je ya dawo. To lokacin da ya tashi dawowa sai bai sanar mata ba, bai bugo mata waya ya gaya mata ba. Wato ma'ana irin yana son ya bata surprise ne. Muna zaune gaba ɗaya a falo muna hira da ni da mijin nawa da ita ‘yar tawa, sai aka ƙwanƙwasa mana ƙofa. Sai aka yi sa'a ita ce wacce ta je ta buɗe ƙofar. Tana buɗewa sai ta ga shi mijin nata ne ya dawo. Haba, sai murna ta kama ta, nan bakinta ya ƙi rufuwa, ta murna tana dariya. Tana dariya ne tana miya sanda zuwa har muka fuskanci shine ya dawo. Sai shi mijin nawa yake cewa a'a, kaga an ga miji baki ya ƙi rufuwa saboda murna. Jiyan da take buɗe haƙora dan Allah. To wai wannan abin da ya faɗa wai ashe shi har ya ji haushi. Nan sai ya hau faɗa. Yana ta mata faɗa wai dama ta zo gidan ne ta zauna, dama ana ta kalle mata shi har da za a ce wai kalli wai ana tana dariya tana buɗe haƙora har ana yaba mai haƙoran mata kenan. Dama duk zaman da ta yi shi wannan miji nawa dama yana kallon ta ne. Ku ji fa, wanda fa miji ne a gare ni, in ka kenan shi ma mahaifinta ne, babu aure a tsakani, ya zama muharraminta. Ya ta faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake faɗa ba. Kuma dama ina zaune ne da ƙanina uwa ɗaya uba ɗaya. To shi ma kullum faɗa ne a tsakaninsu, yana tana zama tana hira da shi, don me za ta riƙa zama tana yin hira da shi? Zagi kala kala haka yake mata. Kwanan nan ma yaro na wanda na yaye, sai mahaifin shi ya ɗauke shi ya tafi da shi garinmu, ya sa shi makaranta a can. To tana shira ƙanina tana cewa a ita ƙaninsu yana can garinsu yana karatu. Sai ya ce ta daina mai hirar wani ƙaninta, kar ta ƙara mai hirar wani namiji. Ta ce saboda me? Saboda baya so. Ta ce ita kuwa ba za ta daina hirar ƙannenta ba. To nan ma ya hau zagi, ya hau cin mutunci. A gaskiya dai abin da yake damuna zargi ne da shi, wanda zargin har ya kai yana alakanta ta da muharramanta. Mijina mahaifinta ne, ƙanina muharraminta ne, kawu ne a gare ta, ga kuma ƙannan shi maza duk muharramanta ne. Amma babu damar ya ga tana yi da su ko tana dariya zai fita take ta rashin mutunci. Ni dai wallahi da abin ya dame ni kwanaki ma ni hacca ne ta dawo gida, saboda abin nashi yayi yawa. Sai daga baya kuma na dai ƙyale aka wannan, dan ita ma kwanaki faɗan da suka yi zuciya ta dawo gida. Ta ce ita ta gama auren shi. Aka kaɗa aka raya ta ita koma gida. Shi ma sai gashi nan ya zo yana ta aiko da mutane yana ba da haƙuri, har caye wai ni mahaifiyarta ma ba san me zaman aure ba, kawai dai mun yi aure ne amma ba san me zaman aure ba. Yayi ta aikowa a ba da haƙuri ta koma. Ita kuwa ta ce babu inda za ta je. Ya haɗa ta da mahaifinta, mahaifinta shi ma ya bugo mata faɗa ya ce ta koma, ta ce ita gaskiya ya yi haƙuri ba za ta koma ba. Lokacin da ya zo har cewa yake wai in yau bai mai da ita gida ba shege yake. Ita kuwa ta ce to sai dai ya tabbata a shege yake, ba za ta bi shi ta koma ba. Ƙarshe dai wanda ya raina ɗin shi mijin na mahaifinta shi ne ya mata faɗa. Ya ce ta je ta koma gida ta yi haƙuri. Tana kuka tana komai, ta ce ita wallahi dan dai ba ta son ransa ya ɓaci ne, amma da ba za ta koma ba. Amma tun da ya ce mata ta koma shikenan ta yi haƙuri za ta koma. To wannan fa shine kaɗan daga cikin Irin matsalolin da muke fuskanta da wannan mijin 'yata. Wannan a cikin matsalolin da muke fuskanta ko rabin cokali bai kai ba wanda na tsamo nake gaya muku ire-iren matsalolin da ake ciki. Don yana mana rashin kunya sosai, sai zargi, sai faɗa, sai cin mutunci. Kuma lokacin ma da ya kata gida zai je gano iyayen nasa, ya saki gidan da yake zaune ne. Da ya san yana zargi ai sai ya bata a gidan, sai ya sake shi, sai aka kata nan gidan ta zauna. To sai da wannan rigimar ta faru ta kwanan nan ne, to shine sai suka koma gidan ƙaninsa. A nan suke kwana kafin yanzu ya kawo mata haya, don ko kayanta ma yana nan gidana bata ɗebe shi ba. Amma gaskiya abin yana ɓata min rai. Dan kwanaki walla wani ɓacin rai da aka yi, zuciyata yadda ta kamar ta tsaya saboda ɓacin rai da maganganun da yake faɗa mana. To wannan dai ‘yan uwa masu sauraro shine ƙalubalen da nake ciki. Ina neman shawarwarinku. A bani shawara don Allah, me ya kamata na yi akan wannan ‘yatawa, matsalar ta ita da mijinta. Na gode, ni ce Khadija. To ‘yan uwa masu sauraro, kun ji dai ƙalubalen da wannan baiwar Allah Khadija take fuskanta game da auren ‘yarta. Yanzu muna sauraron shawarwarinku wanda za ku ba wannan baiwar Allah. Kar ku manta lambar wayar da muka bayar ita ce za a rubuto mana sakonnin ba da shawarwari a ciki. Kar a manta a sa cikakken suna. Labarinmu na biyu shine labarin wata baiwar Allah wacce ta ce ba sai an ambaci sunanta ba. Inda take cewa akwai wata rana da ba za ta taɓa mantawa da ita ba. Inda wata ƙawarta ta kirawo ta kuma aminiyarta ce, ta ce na yi miki saurayi. Kuma saurayin sunan shi Mustapha, kin ga sunan babanki ne, kuma ɗan garinku ne Najeriya. Unguwannin kuma ba su da nisa da na juna, yana da shago a nan garin, yana sai da kayayyaki. Sai na irin nuna mata gaskiya ya za ta yi min haka, ni fa ina da saurayi na. Amma sai ta ce dai ita dai wallahi ta zaɓa mini saurayi. Na ce ta bari, ta ce ita ai zance ya riga ya ƙare tunda ta riga ta tura mishi namba ta, zai ma kira ni. Na ce to shikenan. Bayan kwana biyu sai ga wata sabuwar namba ta kira ni. Ina ɗaga muka gaisa, ya ce shine Mustapha. Sai na ɗan yi jim, ya ce ko ƙawarki ba ta gaya miki zan bugo ba ne? Na ce a'a, ta faɗa min. Daga nan dai muka ci gaba da yin waya da Mustapha, kullum yana bugo min waya har muka saba. Dan sai ya zama in shi bai bugo min ba ma ni zan kira shi. Har muka haɗu da wannan ƙawarta inda take cewa ya soyayyar taku. Na ce soyayya ko dai wani abu. Ni fa yanzu bai ce min yana sona ba. Ta ce ai zai ce ne yana son ki, ke kin cika gajen haƙuri. Ki yi haƙuri zai gaya miki. Na ce to shikenan. Wata rana na je ziyara gidan yayata, sai motar da take ɗaukan mu bata zo ba. Sai na fito ƙofar gidan na tari wata mota. To bayan ya kawo ni gida ne sai yake ce min na bashi namba ta. Na ce bawan Allah, to kai kuma me za ka yi da namba ta? Ya ce ba wani abu zai yi da ita ba, kawai da ko wata rana in zan fita unguwa, tunda dai yana jan mota sai ya kira, sai na kira shi sai ya kai ni. Na ce to shikenan. Muna nan muna nan, daga haka dai sai ya fara kira na, muna ɗan gaisawa sama-sama. Tun muna gaisa sama-sama shi ma sai muka ci gaba da waya da shi, sunan shi dama Ahmad. Muka saba muna waya sosai. Sai ran nan yake ce mini na turo mishi hotona. Na ce mai a'a, ni gaskiya bana tura hotona. To dama kafin nan kullum ya iya kalamai na soyayya, yana min kalamai sosai, yana yaba ni har ya ce kyakkyawa ce ni kaza da kaza. Har nake cewa to kai da baka taba ganin fuskata ba, ta ya ka san ni kyakkyawa ce? Tunda lokacin da ya ɗauko ni a motar shi da niqab a fuskata, sai yake cewa ai daga jin muryata ya san kyakkyawa ce. To shine ya buƙaci na tura mishi hotona. Bayan dai na ƙi tura mishi, daga baya har na tura mishi hoton. Bayan na tura mishi hoton da kamar sati ɗaya ne sai ya ce min yana so na. To ni ma dama na fara son shi, amma dai saboda irin ɗan jan ajinmu na mata, sai da aka ɗora kusan sati ko ma fin sati tukunna na kira shi na ce ni ma ina son shi. Shikenan daga nan muka ci gaba da soyayya. Kuma har lokacin shi ma Mustapha muna waya da shi, ba mu daina waya ba. Sai ran nan sai nake cewa albishirinka, sai ya ce mini goro. Sai na ce mishi ni fa na yi saurayi.
Na ba shi labarin duk abin da ya faru tsakanina da Ahmad. Sai na ji ya yi shiru bai yi magana ba. Sai na ce mai, ya na ji ka yi shiru ne? Sai yake cewa ni ma fa son ki nake yi. Na ce so na kake yi? Amma dan Allah me yasa ka san kana so na baka taɓa gaya min ba da tsawon lokacin da muka ɗauka muna yin waya? Sai ya ce ai shi ya zata a hakan zan gane ne. Na ce to ta ya zan gane bayan ba mu taɓa yin wata kalma ta soyayya ba, sai dai kawai mu hirar duniya. Sai na bashi haƙuri, na ce gaskiya sai dai ka yi haƙuri, domin shi wannan Ahmad ɗin mun yi magana da shi har ma ya ce zai turo manyan shi za a yi maganar aure. Ya ce to shi kenan. Amma dai duk da haka ba mu daina yin waya da shi ba. Ina mishi zancen Ahmad sosai. Dan har ina cewa zai zo ɗaurin aure na. Ya ce me zai hana, zai zo ɗaurin aure na, ai abin da nake so shi ma yana so. Ina yi mai zancen Ahmad, amma shi gaskiya Ahmad ko da wasa ban taɓa mai zancen Mustapha ba. Wata rana muna waya da Ahmad sai nake ce mai ga fa ƙawata Aminiyata. Aminiyata ce, komai tare muke yi. Na faɗa mishi sunanta. Sai ke cewa wow, sunan ya haɗa, ai sunan yayarsa ne. Shikenan muka haɗa a waya muna hira ga baki ɗaya. Muna cikin hirar ne kamar da wasa sai yake ce muni ko zan yarda ya haɗa mu biyun gaba ɗaya ya aure mu ni da Aminiyata? Sai nake cewa kamar yaya, wannan wani irin zance ne? To ni na ɗauka wasa ke idan ban ɗauka da gaske yake ba, sai na ce i za ka iya haɗa maka aura. Ita kuwa wannan ƙawarta tana ji sai ta faɗa tana wannan wani irin magana ce, ta yaya zaki ce wani ya haɗa mu gaba ɗaya ya aura? Saurayin naki zan aura? Nan dai ta hau faɗa. Ni kuma na ɗauka wasa ne har muka share wannan maganar. Bayan kwana biyu sai yake cewa na bashi ita nambar waya aminiyar tawa. Ni kuma ban ɗauka da komai ba, sai na ɗauki namba zuciya ɗaya na bashi. Ashe shi ba haka ne a cikin zuciyar shi ba, da gaske fa san wannan aminiya tawa yake yi. Dama da ya nemi namba tun kafin ma mu katse wayar ne ya ce ta bashi namba, ita kuma tawun da faɗa ta ce kar na sake na bashi nawa, kar na sake na bashi nambar ta. Ni kuma na ce sai na bayar. Daga haka dai na ɗauki namba na bayar. Ashe sai ya ci gaba da binta yana ta kiranta yana mata zancen soyayya. Ita kuma ta ƙi amincewa da shi. Ana haka ana ta haka muna dai ci gaba da yin waya. Ashe shi fa da gaske yake yi. Sai wata rana kawai kwatsam sai na ga sun yi status tare. Ban bincika na ga a cikin su ya fara ɗora status ɗin ba, kawai sai na hau faɗa. Saboda ita ce ta ɗora, shi ma ya biyo ɗora nashi iri ɗaya. Sai na kira ta na gaggaya mata magana cewa tan soyayyarsa har ta yi tsamarin da za su riƙa ɗora abu iri ɗaya. Ni ta mata faɗa ina zaginta. Tana mun magana in tsaya saurare ta, amma fir na ki saurarar ta. Ita dai wannan ƙawata ba ta kula shi, dan daga ƙarshen ma blocking ɗin number ta, amma ya sake biyo ta ta wani number. Ta sake yin blocking, ya sake biyo ta, daga ƙarshe dai har ta haƙura ta ƙyale shi. Kuma in ya bugo mata zagi take mai ba na wasa ba, tana cici mai mutunci, ta zagin shi. Amma ina baya haƙura, haka zai ci gaba da mata waya. Amma ni matuƙar muna waya duk soyayyar da yake min, in dai na ɗaga murya ko ya mun wani abu ɓacin ran nan zai rufe ido ya ta min rashin mutunci. Ya ta min rashin mutunci yana zagi na. Amma ita shi yake bugawa tana zagin shi, amma a haka yake bugawa. Har dai wata rana mun fita tare da ita aminiyar tawa za mu yi je wani waje. Shikenan muna cikin tafiya sai ya bugo mata waya. Sai ta ce to kin gani ko shi yake bibiya ta ko da yaushe, duk rashin mutuncin da nake mai amma baki yadda. Bari in kunna wayar ki ji. Shikenan sai ta danna waya ta sa a hands free. Ai kuwa buɗe bakin sai cewa yake dan Allah wance ki yarda in kawo sadakin ku ke da aminiyarki. Tunda dai ita kawar taki ta yadda ta ce in aure ki, za ta iya zama da ke, to ke meye na bujirewa? Dan Allah ki yarda in kawo sadakin ku a taron haɗa ku ko biyun gaba ɗayan aura. Yana ta mata kalamai yana ba ta haƙuri. Ni kuma jin wannan maganar ai ban san lokacin da na ji wani iri a zuciyata ba. Ni dai a nan na faɗi dan sai farka ne na ganni a gadon asibiti. Saboda abin ya tsaya min a rai. Wanda nake so nake fatan aura shine yake bin aminiya ta ƙawata wacce muke komai tare, daidai da kayan sawa iri ɗaya muke yi da ita. Yake cewa zai haɗa ya aure mu. Haka dai ya hashi sai da ya zo ya duba na ɗan kwana biyu a asibiti. Bai san musabbabin abin da ya sa ni rashin lafiyar ba. To bayan na warke ne na da gida, to shikenan kuma sai na ji ni fa ya fitar mana a rai.
Gaskiya ba zan iya auren shi ba. Yana so na kuma yana son aminiyata har ba yana fifita ta. Bayan ita kuma ba son shi take ba, tunda dama tuni tana da wanda za ta aura, har ma iyaye sun shiga tsakani. Shi kaɗai yake haukansa. To sai na ji fa ni gaskiya ba zan iya auren shi ba, na matsane shi. Sai na ji wannan Mustapha ɗin shi kuma nake so. Dama can ba wai na son shi ba ne. Ina son shi amma soyayya Ahmad ta fi ƙarfi a cikin zuciyata. Saboda shi ya iya kalamai da tarairaya na soyayya. Shi ko wannan sai dai mu hira kawai a gaisa. To sai kuma na fara tunanin ta ina zan ga Mustapha. Ta ya zan ce na yadda yanzu ina son shi? Saboda tun wancan lokacin da muna hira, tun lokacin da ya ce zai zo ɗaurin aure na, ashe layinsa an riga an rufe mai. Ya canja layi. To yanzu ba ni da layinsa. Ban san inda zan same shi ba. Kuma gashi wannan shi dama ashe mayaudari ne, ba ma so na yake ba. Sai daga baya muka gano ashe ma yana da mata har biyu. Yana da 'ya'ya kusan biyar. Sannan mahaifiyar shi ta ce daga wannan mata biyun ba zai sake yin aure ba, mata biyun nan kaɗai ta yarda ya aura. To kun ga kenan dama ba ma so na yake yi ba, yaudara ce. To ni yanzu abin da ya tsaya min a rai, ta ina zan ga Mustapha? Ta ina zan samu nambar shi? Abu ɗaya ne ya rage wanda na sani shine shagon shi inda yake sai da kayayyakinsa. To in na je shagon kuma me zan ce mai? Cewa ce mai zan na dawo ina son shi ko me? To shine duk abin ya kulle min zuciya, ƴan uwa nake neman shawarar ku. Ta ya zan samu nambar shi? Ko da na samu nambar shi, ta ya zai dawo gare ni? Sannan mun haɗu me zan ce mai? Ƴan uwa dan Allah a bani shawara akan wannan sarƙaƙiyar soyayyar tawa. To masu sauraro, kun dai ji wannan labari na wannan ƴar uwa tamu akan wannan soyayya tata. Tana jiran shawarar ku ga labarin waccan ƴar uwa Khadija na ƴarta da take da matsalar aure a gidan mijinta. Ni ce taku kamar kullum Mama Adam nake cewa sai kun ji mu a lokaci na gaba domin faɗar ra'ayoyinku game da shawarwarin da za ku bayar. Kafin sannan kuma mu ɗora da labarinmu na gaba. Ku huta lafiya.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna.